Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na uku. Dadi na tafiya, Dr. Sadiq ya dubi Jeli da ta buga tagumi ta tsare sa da manya-manyan idonta tana kallon yadda yake duba dolin nata. Daga ido yayi ya kalli sama, ganin kamaran falon a kunne ne yasa ya dan bata rai tare da mai da kansa kan doli ya ci gaba da yan dube-dubensa. Ita da Jeli ta zuba masa ido tana kallon sa. Wace ce Jeli? Jalila kenan. Ya ɗaya tilo ga Alhaji Abdulmalik Salman Sultan. Tun Jeli na da shekara 2 mahaifiyarta ta rasu, dadinta kuma ya ƙi ƙara yin wani auren, ya ci gaba da zama da ‘yarsa, su biyu suke rayuwa cikin wannan katafaren gidan, sai masu musu girki Nana da Zuwaira. Alhaji Abdulmalik bai cika zama sosai a gida ba, wannan dalili yasa ya sanya kamarori a gaba ɗaya lungu da saƙo na gidansa don ya rinka ganin halin da ‘yarsa ɗaya tilo take ciki. Yana bala'in son Jeli sosai fiye da ransa. Duk abin da take so shi ma shi yake so, yana son farin cikinta kasancewar ita kaɗai ke gare sa. ‘Yan uwan mamanta sun yi ya bari su ɗauke ta su riƙe ta a wajensu, amma ya ƙi. Sannan an yi an yi da shi ya ƙara wani auren, amma ya ƙi ƙarawa, don gani yake duk wanda zai auro ba za ta riƙe masa Jeli yadda ya dace ba. Shi yasa ya yi zamansa daga shi sai ita sai masu aiki. Wannan shine takaitaccen wacece Jeli. Shiga cikin wata dakakkiyar shadda sky blue Daddy ya fito, ya sanya hula da takalma farare, sai kamshi yake zubawa. Ya yi kyau sosai. Inda ya bar Jeli nan ya dawo ya same ta ta buga tagumi tana kallon dolinta. Kusa da ita Daddy ya dawo ya zauna yana faɗin, "My baby, kar ki damu, Doli za ta samu lafiya ta dawo normal." Kwantar da kanta ta yi saman cinyarsa tana faɗin, "Daddy, ina jin kamar zan yi kuka." Kallon dakta Daddy ya yi kafin ya ce, "Dr. Sadiq, ya ake ciki? Me ke damun Doli ɗin namu?" Sata kallon Jeli dakta ya yi kafin ya fara magana, "Alhaji, zaka fita ne?" Gyaɗa masa kai Daddy ya yi. "To mu je tare sai na sawo mata magungunan nan da suka dace ko? Dan gaskiya Doli ba ta da lafiya, tana da matsala a zuciya, amma insha Allah tana shan maganin za ta samu sauƙi." "Ok, to mu je mana, amma ni zan wuce office, idan ka sawo maganin sai ka zo ka bata." Miƙewa doctor yana faɗin, "Ba damuwa, zan dawo na bata maganin. Jeli, a kula da Doli, sai na dawo. Yanzu zan zo na bata magani ta warke ta ci abinci, kin ji ko?" Da fara'a ta amsa da to. Uncle, sai kun dawo. A tare Daddy da doctor suka fice daga falon, kowa ya shiga motarsa, direba ya ja Daddy, shi kuma doctor ya ja kansa, suka fice daga gidan suka bar Jeli rungume da Doli tana jiran doctor. Katsina. Washe gari haka su mom suka tashi cikin kunci da jimami a kwana 2 da batar Ramsha, har mom ta yi mugun rama saboda tunani. Yau ma kamar kullum, zaune suke tsakar gida saman tabarma sun yi jugum-jugum kamar wayan da aka aiko wa da saƙon mutuwa. Jihan na zaune daga ɗan gefen su saman yar ƙaramar kujera tana riƙe da wayarta tana ƙoƙarin yin posting na hoton Rimsha a shafinta na Facebook. Tana gab da ɗora hoton sai maganar mom na jiya ta faɗo mata a rai, inda take cewa Anta Aisha, "Kin san dai Alhaji Shitu ya gargaɗe mu kan zuwa police station ko?" Tuna hakan yasa gudun kar ta jawo wata matsala yasa ta ɗago ta kalli mom. Murya cike da damuwa ta ce, "Mom, ina son in yi sharing hoton Rimsha ya shiga duniya, ko Allah zai sa in samu wanda ya san ganta." Waro ido waje mom ta yi kafin ta ce, "Ki dai tona mana asiri. Ina ga Jihan kin gaji da zaman duniya ne shi yasa." Cikin sauri Goggo ta ce, "Kar ki kuskura ki yi wannan ganganci. Yanzu duk wani old account naki na media ma ki sauke sa, ki buɗe sabo, kuma kar ki kuskura ki posting na face ɗinki. Dan kin san dai ba wanda bai san face naku ba a ƙasar nan." Jiki ba ƙwari Jihan ta sauke hoton Rimsha ta fasa ɗaura, ta yi shiru tare da buga tagumi tana tunanin ‘yar uwarta. "Jihan, ki tashi ki ɗauki bokiti ki je gidan su Sadiq ki ɗebo mana ruwa mu ɗora girki, don yau duk gidan nan ba mai cash ko biyar." Cewar Gogo. Askwana Jihan ta ɗago kai tana kallon Gogo, mamaki ma ya hana ta magana, sai tambayar kanta take a cikin ranta. Wai shin mafarki nake ne ko da gaske ne ni Jihan zan je ɗebo ruwa? Ya Allah, idan mafarki nake ka sa ni gaggawar farkawa. Ganin ta yi shiru ne yasa Gogo ta ce, "Jihan, da ke fa nake magana, ki tashi mana." A kula ta ce, "Wai Gogo, mafarki kike yi ne? Ni Jihan ɗin ne zan je ɗebo ruwa? Kina jin me kike faɗa kuwa, Gogo?" Ta yi magana cikin harshen Turanci, kallonta da kyau Gogo ta yi kafin ta ce, "Ki yi haƙuri Jihan, kin ga kuɗin hannunmu ya ƙare ne yau. Duk gidan nan ba wanda ya tashi da ko sisi." "To Gogo, ba akwai kuɗi a account ba? Ai bani ATM za ku yi na je na ciro muku." "A'a Jihan, yanzu kuɗin da suka rage mana lallaɓa su za mu yi don su ɗan riƙe mu a wani ɗan lokaci kafin mu ga me Allah zai yi. Yanzu duk abin da bai zama dole ba, ba za mu rinƙa fitar da kuɗi don siyan sa ba." Cewar mom. "Maryam, wai nawa ne ma ya rage a account ɗin naki?" Cewar Gogo. "Anta Aisha, kuɗin baya ba, kin ga mun sayi gidan nan, mun sayi gado da sauran kayan buƙata. Bai fi 300K ba ne ya saura a cikin kuɗin. Kin ga idan muka ce komai saya za mu yi, a yadda zamanin nan ya zama komai ta ninka kuɗinsa, wallahi kafin nan da next week kuɗin zai ƙare." "Haka ne Maryam, shi yasa na ce tunda akwai rijiya gidan su yaron nan Sadiq, sai Jihan ta rinka ɗebo mana ruwan a ciki ko?" Gyaɗa kai mom tayi tana faɗin, "Haka ne Anta Aisha, kuma ruwan rijiyar tasu ba laifi wallahi, maman Sadiq na da tsafta sosai."
Mom na rufe baki maman Sadiq ta shigo da sallama ɗauke a bakinta. A tare da mom da Goggo suka haɗa baki wajen amsa mata sallama. Ita dai Jahan ta buga tagumi tana tunanin 'yar uwarta Rumsha. Duk wannan zancen da su mom suke baya shiga kunnenta. Saman tabarmar da suke maman Sadiq ta zauna suka gaisa cikin girmama juna, sannan ta yi wa mom jaji tare da fata Allah ya bayyana Rumsha. Jihan ɗin daɗi, ki tashi ki je mana. Cewa Gogo. Kallon sama da ƙasa Jihan ta yi wa Gogo kafin ta ce, "Wai ke me yasa Gogo baki son zaman lafiya ne? Wai daga gaske kike ni zan je na ɗibo ruwa?" Ta yi magana cikin harshen Turanci. Gogo na ƙoƙarin yin magana mom ta riga ta da cewa, "To shikenan Jihan, tunda ba za ki je ba, bari ni na tashi na je da kaina." Ta kai ƙarshen magana tare da miƙawa ta nufi kicin, ta ɗauko wata 'yar bokiti baki na roba ta fito ta ɗauko mayafi a ɗaki. Tana ƙoƙarin nufa hanyar fita Jihan ta yi saurin miƙewa ta riƙe bokitin tana faɗin, "Are you serious, mom? Yanzu da da gaske sai ki je ɗiban ruwa da kanki? Haba mom, wai me yasa kuke yin haka ne? Okay, let me go and withdraw money from my account sai na sayo ruwan ko?" Kallanta da kyau mom ta yi tana mugun tausayawa yaran nata. Rayuwar da baka saba da ita ba rana ɗaya ka tsinci kanka a ciki akwai wahalar ɗauka. Cike da tausayi mom ta fara magana cikin harshen Turanci. "Jihan, bana son ki sake taɓa kuɗin account nakin nan, kin ji? Kin ga mu san inda daɗin ku yake ba. Kuma kin san muna cikin haɗari a gaban ki. Alhaji Shitu ya faɗa mana komai. Kin san komai, kin san me ke faruwa. Kina dai ji Alhaji Shitu cewa yayi mu ɓoye kanmu. Kar mu bari a san inda muke. Idan muka kashe kuɗin hannunmu, waye kike tunanin zai ba mu a wannan wahalar rayuwa da ake ciki? Ko so kike mu fita nema har a gan mu a kashe mu ne eh? Ina son ki zama mai godiya ga Allah a duk halin da kika tsinci kanki, kin ji ko? Wannan rayuwa da muke yanzu ma wata aya ce Allah ya nuna mana. Da muna zaune cikin daular dukiya da jin daɗi, ba mu taɓa sanin halin da 'yan ƙasar nan suke ciki ba." Runguma mom ta yi tana kuka. "Mom, ba zan iya daina kuka ba, sai dai na tsagaita." Dan bubbuga bayan ta mom ta yi tana faɗin, "Haka ne Jihan, na san ba za ki iya daina kuka ba don uba da 'yar uwa ba wasa ba, amma addu'a shine best thing da zaki rinƙa yi musu. Yanzu dai ansa bokiti ki je ki ɗibo mana ruwa mu yi abinci, kin ji?" Ba musu ta amsa bokitin ta saki mom tana goge hawaye ta nufi hanyar fita. "Jihan, ki dawo ki ɗauki hijabi, kin ji ko?" Cewar mom ɗin. Girgiza kai Jihan ta yi kafin ta ce, "No mom, ni ban son hijabin nan gaskiya." "Jihan, nan fa ba Abuja bane," cewar Goggo. Shiru Jihan ta yi kamar bata ji me suka ce ba ta fice daga gidan. Kanta ba hijabi sai wani ɗan ƙaramin ɗan kwali mai kama da hankacif ta ɗaura akan ta haka ta fice. Sai ta fita sannan ta ce, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah." Kallon agogo mom ta yi kafin ta dawo kusa da maman Sadiq ta zauna tana faɗin, "Jihan kenan." Murmushi maman Sadiq ta yi ta ce, "Ai yara sarakuna ne." Da yake cikin harshen Turanci mom da Jihan suka yi magana, hakan yasa maman Sadiq bata ji me suka ce ba. Girgiza kai kawai mom ta yi, bata sake magana ba. Shiru wajen yayi kamar ba mutane, dukkansu sun shiga duniyar tunani. Jihan tana tafiya tana yamutsa fuska tana kallon dattin unguwar, kasancewa unguwar talakawa ne sosai akwai datti ta ko ina. Kallon banza ta fara yi wa mutane da ke wucewa a harabar unguwar. Da inda ta wuce sai ta tufar da yawu ko ta toshe hanci. Tun daga ɗan nesa ta hango su Sadiq da wasu samari sa'anninsa suna buga ƙwallo. Dogon tsaki ta ja kafin ta ce, "Dirty people." Ta kai ƙarshen maganar tare da tofar da yawu a ranta tana faɗin, "Allah ya kiyaye na ci abincin da su Goggo za su girka da ruwan gidansu, ƙazaman yaran nan." Ta shiga da cikin tunani da zancen zuci, bata ma san ta iso wajen su Sadiq ba sai ji ta ƙwallo ya buge ta a kafaɗa da ƙarfi har sai da ta yi tangal-tangal kamar za ta faɗi ƙasa. A zafafa ta juyo tana kallon matashin da ya bugo ƙwallon. Matashi ne mai jini a jiki, yana da ɗan ƙiba da tsawo wanda akalla zai kai 24 to 25 years. Kallon banza matashin ya mata kafin ya ce, "Ke, ki wuce ki ba mu waje, kin zo kin tsaya mutane a waje." Bata ma fahimci me ya faɗa ba, ta dai fahimci faɗa yake mata. A kula ta fara magana cikin harshen Turanci. "Kai banza ƙazami, idan banda kai wawa ne ma ta ya za a yi ku zo kuna buga ball akan hanyar wucewa? Jibe ka wani katon banza da kai cikin yara duk kafi su girma, ka zo kana shiga cikin yara ko kunya ba ka ji." Ta kai ƙarshen magana tare da jan dogon tsaki. Fusata iya fusata matashin nan ya fusata, kasancewa yana jin Turanci sosai. A fusace ya nufo ta gadan-gadan, tana tsaye ko motsi bata yi ba, sai ma kallon raini da take masa. Yana isowa wajen ta bai wata wata ba ya daga hannu zai wanka mata mari. Cikin sauri Sadiq ya riƙe hannunsa yana faɗin, "Haba Fadil, me yayi zafi zaka yi yunƙurin marinta?" Fadil na ƙoƙarin yin magana muryar Jihan ya katse su cikin harshen Turanci ta ce, "Lalle kuwa wani ƙazami da kai ne kake yunƙurin taɓa ni, ai ko da kai kuskuren marina da baka sake marin wata ba, da kayi nadamar zuwan ka duniya." A fusace Fadil ya ƙwace hannunsa daga riƙon da Sadiq ya masa yana ƙoƙarin kai mata mari. Sadiq ya sake riƙe sai yana faɗin, "Ki tafi inda zaki je, ki yi haƙuri." Kallon banza ta yi wa Sadiq kafin ta ce, "I can't go anywhere, please, ka sauke shi ya mare ni idan ba shi da hankali. Wani wawa ƙazami da shi sai wari yake." Ta yi magana da kwaɓaɓɓiyar Hausarta. Ta kai ƙarshen magana tare da tufar da yawu tana yamutsa fuska. A fusace Fadil ya tura Sadiq har sai da ya yi baya baya ya faɗi ƙasa. Cikin zafin nama ya ɗaga hannu zai mare ta. Cak ta riƙe hannunsa tana tsaye ko alamar tsoro babu a idonta bare shakkansa. Cikin fushi ta sanya kafarsa yana ƙoƙarin kwashe kafarta ta faɗi ƙasa. Bata yi wata wata ba ta wanka masa mari. Cike da izza ta ce, "Da Jihan kake magana, first born a wajen Sai kuma ta yi shiru tare da wurgi da hannunsa da ta riƙe. Tana jin tsaki ta wuce ta nufi hanyar shiga gidan su Sadiq. Mamaki ya hana Fadil motsa daga inda yake, ya dafa kumatunsa yana kallon ta har ta shige gidan su Sadiq. Shi kanshi Sadiq da ke baje a ƙasa mamaki ya hana shi miƙewa, sai zancen zuci yake. Yar ƙaramar yarinya kamar wannan har ta iya sa hannu ta mari namiji babba kamar Fadil, babu shakka ko tsoro a idonta. Wace ce wannan yarinyar? Gaskiya ina son sanin wace ce ita. Don wannan irin ƙarfin gwiwar da ƙarfin halin nata ba haka kawai ba. Daman kuma 'yan unguwar nan suna ta magana a kansu akan ba su yi kama da talakawa ba. To su waye su, wace ce ita? Haka Sadiq ya yi ta jira a kansa tambayoyin da bashi da amsar shi. Shi kanshi Fadil tambayar da yake yi wa kansa kenan, wace ce Jihan da har za ta iya marinsa babu ko shakka ba dai ɗarɗar. Gaba ɗaya matasan da ke wajen suna buga ƙwallo sun sha mamakin Jihan ba kaɗan ba, kasancewar sun san halin Fadil bai da wasa, yana da zafin rai ga cin zali da mugunta. Da yawan 'yan unguwa suna tsoron sa, yau mace ta mare sa a gaban jama'ar unguwa. Tab, yarinya kin shiga uku, sai dai mu ce Allah ya ji kanki. A gefen Jahan kuwa tana shiga gidan su Sadiq ta yi karo da kanwar Sadiq a bakin ƙofa za ta fito, hannunta riƙe da murhun da take suyar awara a ƙofar gida. Dan baya kaɗan yarinyar ta yi tana faɗin, "Sannun ki da zuwa." Ko kallon inda take Jahan ba ta yi ba, ta wuce ta shige cikin gidan. Tana shiga ta tufar da yawu ganin gidan caɓa-caɓa da ruwa. Shiru ta tsaya kusa da rijiyar ta kasa ɗiban ruwan dan bata iya ba, kuma ta ga abun ɗiban ruwan yana da girma. Shiru ta yi tana ƙarewa gidan kallo tana kwaɓe fuska. Tana tsaye amaryan baban Sadiq ta fito daga ɗakin ta shirye cikin atamfa doguwar riga, ta yi kyau ba ƙarya. Kallon sama da ƙasa Jihan ta mata kafin ta ce cikin harshen Turanci, "Ke zo ki ɗiba min ruwa." Waro ido waje amaryan baban Sadiq ta yi ta ɗan juya baya dan ta ga ko dai ba da ita Jihan take ba, akwai wata a bayanta. Ganin ba kowa ne yasa ta dawo da kallon ta kan Jihan. Kallon banza Jihan ta mata tana faɗin, "Ke da ke nake aiki, ki zo ki ɗiba min ruwa na ce." Kallon uku goma amaryan baban Sadiq ta mata kafin ta ce cikin harshen Turanci ita ma ta ce, "Ke kina da hankali kuwa? Ni ke cewa na ɗiba miki ruwa, kin san wace ce ni kuwa?" Dogon tsaki Jihan ta ja kafin ta ce, "Thank God, ashe dai akwai masu ɗan jin English a ƙauyen nan. Ke ni ban tambaye ki ke wace ce ba, kuma ban nemi sanin ke wace ce ɗin ba. Ruwa kawai na ce ki zo ki ɗeba min, bana son hayaniya." A fusace amaryan baban Sadiq ta nufo Jihan da nufin wanka mata mari don ta mata rashin kunya. Zuba mata ido Jihan ta yi tana mata kallon mahaukaciya har ta ƙaraso wajen. Ganin babu alamar tsoro a face ɗin Jihan ne yasa amaryan ta ja birki tana kallon ta. Daidai lokacin Sadiq ya shigo gidan, da sauri ya ƙaraso wajen yana faɗin, "Amarya lafiya?" Kallon sama da ƙasa amarya ta yi wa Sadiq ɗin kafin ta ce, "Ban sani ba." Sannan ta juya harshen cikin harshen Turanci ta ce da Jihan, "Ke ɗauki botikin ki ki bar gidan nan, kuma daga yau kai na sake ganin kafar ki wai da sunan kin zo ɗiban ruwa gidan nan, kina ji na ko?" Guntun tsaki Jihan ta ja kafin ta ce, "Da ba a son raina na zo ɗiban ruwan nan ba, amma tun da kika ce haka to ki sani daga yau kullum sai na zo ɗiban ruwa, in ga uban da isa ya hana ni." Ganin Jihan ba za ta daku a hannunta ba ne yasa ta juya fu ta wuce ɗaki tana masifa. "Wallahi bari shi ma baban Sadiq ɗin ya dawo, dole ya hana ki zuwa gidan nan har kamar ni ina faɗa yau wata tana bani amsa, ni da duk gidan nan shakka ta ake, na san maganin ki." Kanan Sadiq Jihan ta yi kafin ta ce, "Who is she? Kin manta ne na ce miki bana jin Turanci?" Sadiq ya bata amsa. Guntun tsaki ta ja kafin ta ce, "Waye ne ita?" Murmushi Sadiq yana faɗin, "Cewa zaki yi wace ce ita?" Kallon sama da ƙasa ta masa kafin ta ce, "To kuma me, tun da ka gane me nake nufi, just answer me kawai. Ita ma mamanmu ce." Waro da radarin idon ta waje Jihan ta yi ta sanya hannunta tana gwada tsawon amarya a iska tana faɗin, "How? Za a ce wannan yar small yarinyar ta zama mamanku, ba ma sassan ku ba." Hannu Sadiq ya sa ya ɗauki guga ya fara ɗiban mata ruwan yana faɗin, "Eh, matar babanmu ne ita ma, da ita da maman yarinyar da take waje tana tuyan awaran nan duka matan babanmu ne." "Why babanku zai auri wannan small girl ɗin? I think fa ka girme ta ko?" "Eh, na girme ta, kawai dan iyayenta na da kuɗi ne sai ta ce babanmu take so, shine aka aura masa ita. Bana jin yana son ta, amma dai ni ban sani ba tunda ba shiga harkan su nake ba." Ya kai ƙarshen magana daidai lokacin da yake juye mata ruwan gugan ƙarshe a bokitin nata. Shiru Jihan ta yi dan ba abin da ta gane a zancen Sadiq bayan cewa amarya mamansu ne matar babansu. Ɗaukar mata ruwan yana faɗin, "Mu je na kai miki gida." Wucewa gaba ta yi da sauri ta fice daga gidan tana tofar da yawo. Bayan da Sadiq ya bi yana mai farin ciki ko ba komai yau Jihan ta masa magana. Ko da ta fito duk matasan da ke buga ƙwallo da Sadiq ɗazun ba sa nan sun watse. Kowa ya kama kansa. Wucewa ta yi abinta tana hararar masu wucewa a hanya. Babu ko sallama ta faɗa cikin gidan, yadda ta bar su mom da Gwaggo da maman Sadiq haka ta dawo ta same su. Saman kujerar da ta tashi ta koma ta zauna tana turbina fuska. "Jihan, ina ruwan kuma?" Cewar mom. Turo baki ta kamar biro kafin ta ce, "Wancan dirty boy din yana kawowa." Rike haɓa Gwaggo ta yi za ta yi magana Sadiq ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Da fara'a mom ta amsa masa tana mamaki, yanzu daman Sadiq Jihan ke cewa dirty boy, oh Allah. "Mama, ina zan juye muku ruwan?" Sadiq ya tambaya. Kakalo murmushi dole mom ta yi kafin ta ce, "Ajiye min a kicin babana." Da azaman sai ya karasa cikin kicin din ya ajiye ruwan ya fito daidai lokacin Gwaggo ke tambayar Jihan, "Wai bebin daddy, me ya faru kike ta ɓata rai haka ne?"
Murmushin Sadiq yayi ya ce, "Ita da amarya ce, ban dai san me ya haɗa su ba. Na shigo na samu amarya ta nufo ta za ta buge ta." Mom na ƙoƙarin yin magana Gwaggo ta riga ta kula ta ce, "Wace amarya kuma? Giya ta sha ne da za ta ce za ta bugi Baby Jahan?" Kallon mamansa Sadiq yayi kafin ya ce, "Ki yi haƙuri, Gwaggo." Miƙiya Gwaggo ta tana faɗin, "Ba wata zancen haƙuri, sai na ji dalili. Akan me za ta ce za ta bugi Jahan?" Shiru maman Sadiq ta yi, ita kuwa mom mamaki take, wai duk wahalar da suka shiga Gwaggo bata sauya ba akan Jahan. Cikin sanyin murya mom ta ce, "Anta Aisha, ki yi haƙuri mana tunda bata buge ta ba." A fusace Gwaggo ta ce, "A'a, gaskiya ba zan haƙura ba, idan na bar ta gobe ma za ta sake yunƙurin taɓa ta ne. Gwara na dakatar da abin tun yanzu. Kai Sadiq, mu je in ga wace isasshiya ce wannan." "Matar babanmu ne," Sadiq ya bata amsa yana kallon mamansa. "Dan matar babanku ne sai ta yi yunƙurin taɓa Jahan, tana da hankali kuwa?" Shiru suka yi gaba ɗayansu, ita dai mom idan da sabo ta saba da halin Gwaggo da Jahan. Da kallon ta kan maman Sadiq Gwaggo sai tana faɗin, "Zan haƙura ne kawai saboda mutuncinki da kirkinki, amma ku faɗa wa baban Sadiq ya ja wa matarsa kunne. Idan ta kuskura hannunta ya taɓa jikin Jahan, to za ta yi da na sanin mai girma a rayuwarta." Ta ga ƙarshen magana tare da koma ta zauna tana ɗaura fuska. "Mom, zan iya tafiya ko in ƙaro muku ruwan?" Cewar Sadiq. Girgiza kai mom tai tana faɗin, "A'a babana, ya isa, muna godiya sosai, Allah ya albarkaci rayuwarka." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku da na subscribe, ku da na ƙararrawa, sannan ku yi mana.